Mai shayi, kullum ina gun mai shayi, na gaji sannan ga layi.
Assalamu alaikum mai shayi.
Amin wa alaiki salam.
Mai shayi, yayi min indomi ɗaya kwai ɗaya.
Wai ina mutum zai je da wannan rayuwa? Na kai sati ɗaya rabon da in riƙe ₦50 ta kaina. Ah, baby, ke ce a nan?
A kai ne a nan, ya gida, ya aiki?
Ke ce na ji kina cewa baki indomi ɗaya kwai ɗaya?
Eh wallahi.
A mai shayi, a sa mata kwai 10, indomi ɗaya.
Ah, ba bai yawa ba.
Haba baby, ai matsayinki ya wuce hakan.
To na gode, sai an jima.
Yawwa, oga, kuɗinka 1,200 ne. A yin ana samun kwastomomi irin ku, ai aikin hajin bana da ni za a yi.
Wayo, na manta waya na a gurin mai shayi.
Mai shayi, maganan kuɗin nan da Allah ka bar shi har zuwa gobe. Saboda akwai wasu kuɗaɗe da aka yi min alƙawali wata 3 kenan ina zuwa ban samu ba, amma ina kyautata zaton insha Allah gobe zan samu.
Kut, wallahi ba zan yadda ba.
Emeka, sorry o.
Mai shayi, ya karke masa riga.
Kina ji ko?
A tsaya tsaya tsaya, ni zan mata bayani da kaina. Wasaka. Kina ji baby, wallet ɗina ne na bari a gida, wannan gayan ya zo yana son ya tsinka ni akan kuɗin da bai kai ya kawo ba.
Ba damuwa mai shayi, nawa ne kuɗinka?
Kuɗin 1,200 ne.
Gashi, kawo canji.
Baby, an shi canjin saboda akwai ɗan uzurin da zan yi a hanya kafin in ƙarasa gida.